A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV daga ƙasarmu ta Najeriya, daga wannan unguwa tamu, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne da nasiha zuwa ɗaya daga cikin ƙasurgumin ɗan ta'adda wanda ake kiransa Kachalle Bello Turji. Ina so wannan saƙo a yi sharing ɗin shi, a isar da shi zuwa ga wannan bawan Allah. Wataƙila Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sa idan muna musu nasiha a samu sassauci ga irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya. Haƙƙin duk wanda ya isa ya isar da saƙon Allah ne ya yi ma duk wanda yake hanya ta kuskure nasiha. Bisa hadisin da Tamim bin Aus Dari ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce: "Addinu an-nasiha." Qulna liman? Sai muka ce gawa? Qala lillahi, sai ya ce ga Allah, wa li rasulihi, ga manzon Allah, wa li a'immatil muslimina, ga shuwagabannin musulmai, wa ammatihim, da kuma gama gari, kowa da kowa za ka yi mai nasiha. Da wannan ne ɗayan hadisin nan ingantacce, muttafaqun ala sihhatihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran", duk wanda ya ga ana aikata mummunan aiki, abin ƙi, sai Annabi ya ce: "Falyughayyirhu biyadihi", ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi lisanihi, ya canza shi da halcensa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya ji baya son wannan abin da ake aikatawa a cikin zuciya, amma wa zalika ad'aful iman, wannan shine raunin imani. To muna isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ka, Kacalla Bello Turji, ƙasurgumin ɗan ta'adda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zalunci. Allah ya haramta zalunci. Allah yana faɗa a cikin hadisul qudsi: "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altukum bainakum muharrama fala tazalamu." Ya ku bayina, na haramta zalunci a kan kaina, kuma na sanya zalunci a tsakaninku abin haramtawa, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. To Bello Turji, haƙiƙanin gaskiya wannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya na ta'addanci, zubar da jini, ɓangaren Boko Haram da ɓangaren ƙungiyar ISWAP da kuma ɓangaren ku. Wannan wani abu ne wanda yake wajibi ne malamai su yi muku nasiha. Farko abin da ya kamata a yi muku kenan nasiha, a yi muku nasiha, a faɗakar da ku, musamman ma kai da kake da intisabin kanka ga Musulunci, musamman ma kai da kake intisabin kanka da soyayyar manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu isar muku da saƙon shi, tun da ka ce kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi, har ma ka yi maulidin manzon Allah. To idan dai kana son manzon Allah, Bello Turji, kuma ka yi maulidin manzon Allah, Bello Turji, to ga saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ka. Annabi ya ce: "Ballighu anni walau ayatan." Idan ka ji na faɗi abu, ko da aya ɗaya ne, to ka isar da shi. To ni a matsayina na ɗaya daga cikin wanda Allah ya ajiye mu a cikin isar da saƙon addinin Musulunci, ina isar da saƙon manzon Allah izuwa gare ka, Bello Turji. Ya ce: "Wa haddisu an bani Isra'ila wala haraja, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Annabi ce ku isar da saƙo daga gare ni ko da aya guda ne. To haƙiƙanin gaskiya, Bello Turji, ina so ka tsaya ka yi tunani sosai. Ku Fulani, Allah ya daraja ku, Allah ya girmama ku, Allah ya muku baiwa, Allah ya muku baiwa. Duk wani malami da za ka ji shi shahararre a wannan ƙasa tamu, to wallahi bayan Fulani ne. A cikinku ne fa Allah ya yi Sheikh Usman bin Fodi, mujaddadin addini, waliyin Allah, malamin da duk duniya babu irin shi. Ba a taɓa samun irin Sheikh Usman bin Fodi ba. Me yasa na faɗa haka? Sheikh Usman bin Fodi shine kaɗai malamin da kowa nashi ne. Za ka ji 'yan Shi'a suna cewa nasu ne. Za ka ji 'yan Izala, Wahabiya da Salafiya suna cewa nasu ne. Za ka ji 'yan ɗariƙa su ma suna cewa nasu ne. Sheikh Usman bin Fodi a Najeriya Bahillatani ne, kuma shi ne malamin da ba taɓa yin malami da ya haɗa zarra kowa da kowa yana ganin nashi ne kamar sa ba. Allah ya girmama ku. Sannan bayan Sheikh Usman bin Fodi, ka duba irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
In ana maganan Ƙur'ani a Afirka, a Najeriya, mutumin da Allah ya mai baiwa, tun da muke ba mu taɓa ganin mutum mai baiwa irin na ɗan uwanku, ɗan uwanmu Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi ba, domin duk duniya babu irin shi. Idan ka yi googling yanzu a duniya ka ce kana son a samu mutum wanda yake da ‘'ya'ya aƙalla a ce guda 60 duka sun haddace Ƙur'ani, duk duniya babu sai Shehu Ɗahiru Bauchi. Aƙalla kai googling ka ce kana son mutumin da yake da jika aƙalla sun kai 200 duk sun haddace Ƙur'ani, wallahi babu sai Shehu Ɗahiru Bauchi. To kaga Allah ya muku baiwa Fulani, ya kamata ku riƙe baiwar da Allah ya muku kuma daraja kanku. A haƙiƙanin gaskiya, tuntuni ina so in isar da wannan nasihan zuwa gare ka Bello Turji, amma abubuwa na rayuwa da karatu da shu'un sun yi min yawa. Amma abin da ya ƙara ƙarfafa min gwiwa, a safiyar yau na waye gari ne tozali da wani karatu da ɗan uwa mai albarka Sheikh Nasir Ado Musa Bauchi ya gabatar akan wata baiwar Allah da ta yi amfani da munanan lafazi ta dangana wa addini, ta dangana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ta dangana shi ga ainihin Sheikh Usman bin Fodi, sannan ta dangana shi ga Fulani. Mu Hausa Fulani ba ma jin daɗin yadda ake cin mutunci ko kuma yadda ake faɗan munanan maganganu a kanku ‘'yan uwanmu Fulani. Domin me? Ƙasanmu ɗaya, garinmu ɗaya, mazauninmu ɗaya. Kuma duk sanda za a yi wani abu wanda zai shafe ku ba ma jin daɗi. Dalili kuwa saboda ‘'yan uwanmu ne ku, musulmai ne ku, ƙasanmu ɗaya da ku. Sannan ku duk sanda kuma za ku yi wani abu wanda ya shafi al'ummar da ba taku ba, nan ma ba ma jin daɗi. Saboda haka nasiha ce daga gare mu zuwa gare ku, ya ku Bello Turji da kai da dukkanin jama'arka da suke ƙasar Najeriya. A kisa, kashe rai babban abu ne. Manzon Allahn da kake so, Bello Turji, shi ne ya zo mana da Ƙur'anin da Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mutum musulmi mumini da gangan, haka kawai ka je ka kashe shi, sai Allah ya ce fa jaza'uhu jahannamu, sakamakon wannan mutumi shine jahannamu. Wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, sannan Allah ya tsine ma duk wanda ya kashe musulmi da gangan. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu khalidan fiha, zai dawwama a cikin wuta. Wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, sannan Allah ya tsine masa, wa addalahu azaban azima, sannan Allah ya yi masa tanadi na azaba mai girma. To kaga wannan, to saboda haka wannan haramun ne. Ka ji tanadin da Allah ya yi ma wanda ya kashe rai da gangan. Bello Turji, a ji tsoron Allah a daina. Sannan idan ka yi magana ka ce musamman na ji kana yawan ƙorafi akan abin da ya shafi 'yan sa kai. Eh, haƙiƙanin gaskiya 'yan sa kai idan an ba ku aiki, a ƙa'idan aiki na security ba a ce ka je ka kashe mutane ba. In ka ga mutum ya yi laifi, same shi ka kamo shi, in ka kama shi sai ka je ka kai ma 'yan sanda, ba ka je ka kashe shi ba. Babu wani doka a addinin Musulunci. Kuma 'yan sa kai ina muku nasiha. An ce mafi yawancin jawo ɓarnan kisan mutanen daga 'yan sa kai ne, domin daga sun je sukan samu 'yan ta'addan nan su buɗe musu wuta su karkashe su. To shawara zuwa ga 'yan sa kan Najeriya gabaki ɗaya, kar ku ringa ɗaukan doka a hannunku. Idan har Bahillace ya yi laifi, ku kama shi ne, ku yi hikimar da za ku yi ku kama shi. In kun kama shi sai ku miƙa wa jami'an tsaro, su kuma sai su miƙa wa kotu, sai a san irin hukuncin da za a mai. Amma ba a yadda ku rinƙa ɗaukan doka a hannunku ba. Kuma 'yan sa kai ku sani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da ku ɗin da su Fulanin, in kuka haɗu kuna musulmi suna musulmi, in kuka kashe su suka kashe ku, dukkan ku 'yan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, sai ce fal qatilu wal maqtul fin nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da makamansu suna faɗa, wannan musulmi ne fa wannan musulmi ne, to fal qatilu, kaga alfa'ilu kenan, da wanda ya kisan, wal maqtulu, da wanda aka kashe, finnar, duk suna cikin wuta. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, haza alqatilu, wannan shine wanda ya kisan, fama balil maqtuli, me yayi laifin kuma wanda shi kashe shi aka yi? Sai Annabi ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi, domin shi ma yana kwaɗayin kashe abokin rigimar tasa. To saboda haka kuma 'yan sa kai muna ba ku shawara ko muna muku nasiha, ku daina daga kun je kai tsaye ku samu 'yan uwanku Fulani kuna kashewa. Wannan kenan. Sannan har ila yau ɗan uwa Kacalla Turji, Ina so ka sani cewa duk lokacin da ka ɗauki makami ko yaranka suka ɗauki makami suka je suka kashe wani musulmi ko ma ba musulmi ba, mu fa 'yan Najeriya ana rage mana yawa ne. Kuma ainihin duniya da ƙasa tana ci gaba ne da yawan population ɗin mutane. A yau a duniya inda ta fi kowa yawa ita ce China. Shi yasa ta fi kowa ƙere-ƙere da technology. Wacce take biye mata sai America. Wacce take biye America su ne India. To yau a ce an kashe mutane ɗaruruwa a nan, gobe an kashe mutane ɗaruruwa a nan, ƙasa ba ta samun ci gaba. Saboda haka shawarar da muke baku da nasiha zuwa gare ku, Kacalla Turji, duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke yi wallahi ba jihadi ba ne. Ba jihadi ba ne. Lallai ba jihadi ba ne. To saboda haka muna muku nasiha ɓangaren ku 'yan ta'adda da ɓangaren 'yan sa kai. Allah ya hana, muna muku nasiha ko muna muku sulhu, ku daidaita kanku, ku daina kashe junanku. Daman haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani: "Wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma." Idan ɓangare biyu na musulmai sun kama faɗa a tsakaninsu, sai Allah ce to ku yi musu sulhu. To muna muku sulhu, ku daina kashe junanku. Fa in bagat ihdahuma alal ukra, idan ɗaya aka yi musu nasiha sai ɗaya ta ɗauki nasihar, ɗaya kuma sai ta ƙi ji, sai Allah ya ce fa qatilul ladzi tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To nan ne sai addinin musulunci ya ce wacce ta ƙi bin maganan da aka gaya mata, to a taro a yi mata taron dangi a yaƙe ta. Saboda haka muna nasiha zuwa gare ku har sai ta dawo bin Allah. Saboda haka babu kyau, Kacalla Turji. Idan ka duba cikin Suratul Furqan aya ta 68, zaka ji inda Allah ya ce: "Wallazina la yad'una ma'allahi", waɗannan da ba sa bauta ma wani Allah, ba sa kiran wani Allah a matsayin ya musu amfani, ilahan a matsayin Allah, ilahan akara a matsayin wani ubangiji na daban, to zaka same su wala yaqtuluna nafsa, ba sa kashe rai. Allah ya ce mutanen kirki ba sa kashe rai, allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe, illa bil haqqi, zaka sai da gaskiya, wala yaznuna, sannan ba sa alfasha. Muna ji ana cewa waɗansu daga cikin yaranku in sun kama matan mutane suna musu fyaɗe. To mutanen kirki ba sa yi. Wala yaznuna, Allah ce ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, yalqa asama, zai haɗu da laifi, zai haɗu da uquba, zai haɗu da kamu na Ubangiji. To saboda haka ɗan uwa Kacalla Turji, muna isar da saƙo. Wallahi Annabi Muhammad ya ce la iraqatu dami imri'in muslimin, da a zubar da jinin musulmi mumini ƙwaya ɗaya, khair la iraqatu dami imri'in muslimin ahwan inda Allah, shi yafi sauƙi a wurin Allah, min zawalid duniya, da gushewar duniya, zubar da ran mumini musulmi ƙwaya ɗaya. Saboda haka wannan saƙo zuwa gare ka kenan, Kacalla Turji, daga ni Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi Mai Ɓarota Kaduna. Sannan ina ƙara kiran ka, duk malamai masu sanyi da suke fitowa su yi muku nasiha, da malamai masu zafi da suke fitowa su yi muku nasiha har su haɗa da zagi, irin su Bello Yabo, to dukkan su ka yi musu afuwa. Ma'anan ka yi musu afuwa, kar ka ce za ka yaƙi kowane ɗaya daga cikinsu, domin in ka yaƙa ɗaya daga cikinsu, ka yaƙa magada annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Ka san a cikin annabawa akwai masu sauƙi, akwai masu fushi. A cikin sahabbai akwai masu sauƙin kai, akwai masu fushi, irin su Sayyidina Aliyu, wargi baya zuwa wurinsu, irin su Sayyidina Umaru, wargi baya zuwa wurinsu. To haka kazalika a cikin malamai akwai masu nasiha cikin sauƙi, akwai wanda kuma sai an ɗan haɗa da fushi ko da zage-zage. To dukkansu magada annabawa ne, dukkansu magada Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.